Alhaji. Na ma ce ka koma gadon asibiti kenan. A'a, ai kai da ruwan sanyi kun yi sallama. Kwarai kuwa. Ai gaba ɗaya ma an daina kunna firjin gidan nan. An daina kunna su, sai dai in ka fito waje a can su baka, ban sani ba, amma dai ruwan sanyi a nan gidan Alhaji kuma ba za ka ƙara shan sa ba. Ni karfan asiri.
To a bashi, ba zan sha ba.
A'a.
Ba zan sha ba. Kai.
Allah zai sauke.
Amin amin. Allah ya.
Yaya kuma?
A bakin ciki kafi ɗanka a cikin ka yarinyar na a ce na kwanta rashin lafiyar na amma babu ita babu alamanta.
Alhaji, me yasa kake haka? Me yasa kake haka? Kar ka manta fa. Tun kan a aure da yarinyar nan muke mata faɗa. Ta bi mijinta, yi na yi bari na bari. Aka yi mata aure, jin kunne na ka kira ta a waya ka ce mata ko mutuwa ka yi kada ta kuskura ta bar gidan mijinta in ba da izinin sa ba. Ko ka manta? Ita ma duk inda take fa hankalinta yana wajen ka.
Kuma haka ne.
Kila mijin ne baya nan.
Kuma haka ne.
Ita kuma ta rasa yadda za ta, amma fa kullum tana kan waya, ya jikin baba, ya jikin baba.
To shi kenan, shi kenan, shi kenan. Allah sauƙi.
Amin ya Allah.
Ina samu sauƙi.
Haka.
A gode. Eh.
Yawwa.
Da ɗan miyan nan za a ɗan abin da duk Allah. Gurasa nan ya mai ta kawo?
An kawo gurasa har na yi maka farfesu da zaka ci da shi.
Rubutu a ke roman naki ne wani lokaci ba na jin daɗi ba gishiri ki zuba gishiri sosai.
To ban da abinka Alhaji mai shekaru kamar naka ina ci ina cin gishiri. Ai dole a ringa baya baya da gishiri saboda lalurori sun yi yawa. Na ƙara maka magi dai. Na ɗan sa ma magi tun da haka kake so.
Wannan likita dai kuma dai wannan kai kai.
Neman lafiyar ku ake yi. Ha.
Haba Salima. Yanzu dan Allah babanki ba shi da lafiya, amma daga ke har mijinki aka rasa wanda zai je ya gaya mu.
Wallahi da yake na ga rashin lafiyan ba ban ɗauka ya kai har haka ba ne ba, shi yasa ma ban faɗa ba.
Salima, to aya yanzu mutum ko mura yake yi, ya kamata a gaya wa mutanen da ya kamata. Su je ko duba shi su yi su ce mashi sannu ya jiki.
Hajiya ki haƙuri, insha Allahu ba za a sake yin irin wannan kuskuren ba.
To shi kenan. Yanzu abin da nake so da ke, ina mijinki?
Ya tafi wurin aiki.
To yana dawowa. Ku hanzarta ki kai shi je in duba shi. Ni ma zan je in duba shi.
Bari in je in kawo miki.
Ina za ki?
Ruwa nake so dama in je in kawo miki.
A'a, ya zaman ki. Ai ni yau ban yi shirin zan ci komai a gidanku ba.
To Allah ya sa dai ba laifi muka yi.
A'a, ni ba ku yi min laifin komai ba. Dama abin da ya kawo ni kenan. Kuma tun da kin gaya mu na gamsu. To ni zan koma.
Gaida gida Hajiya.
To gida ya ji, na dai gaya miki, a yi ƙoƙari a je.
To.
Sannu.
Yawa.
Ya kake jin jiki?
Da sauƙi ko na jin tarin da ta yi ne ƙirji na.
Sai a hankali Alhaji. Ka san sai a hankali aka ce ciwo ne farar ɗaya amma fa sauƙi sai a hankali. Alhamdulillah ma ai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam. Ha. Salima ke ce a gidan namu? Yanzu kike tafe?
Eh, tare muke da shi ba.
Ikon Allah Jamilu.
Tare kuke? To ke kuma kin manta kya bashi ki ce ya shigo mana.
Je ki shigo da shi.
Ya dana ya shi. Wallahi. Yariyar nan. Wancan rashin lafiyar da ne har na take. Ban ganta da ido na fa.
Yanzu ba ta ta zo ba Alhaji.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum salam yonan ki.
Assalamu alaikum. Umma.
Mun sani da zuwa.
Sannu Umma.
Sani da zuwa.
Ya mai jiki kuma?
A da sauƙi.
Abba ya ƙarfin jiki kuma?
Alhamdulillah.
Ni zauna yi.
Zauna. Zauna, zauna.
Ai ba ku.
Za zauna, zauna. Ya gidan ya mai gidan naku?
Alhamdulillah lafiyan su lau.
Madalla. Allah shi albarka. Na gode.
Ita ma Hajiya ta ji magana. Insha Allah zuwa gobe ta ce ita ma ta zo ta duba ka.
Ito, to, a'a. Na yafe masa. Zuwan ai ba zai yi wani abu wannan ƙasa da ake cikin kowa na jin kansa. Eh? Kai da ka zo ai ka ɗauke musu, ka ɗauke komai. Kuma jiki alhamdulillah na jin ƙarfi.
To mu dai abin da muke buƙata shine zaman lafiyanku, domin kwanciyar hankalinku shine kwanciyar hankalinmu, da Allah a yi zaman haƙuri.
Ba komai Umma, insha Allah. Ni zan wuce, zan je gurin aiki, in so ni dawo da yamma na ɗauke ta. To Umma, Allah ƙara mai lafiya. To Abba.
To.
Sai yanzu.
Yawwa Umma.
Na'am.
Dama na yi ma Abba pepper soup kuma na ɗan sa yaji saboda na san zai ji daɗinsa sosai.
A'a, to lallai kuwa Alhaji. To dama ba san cin abinci kake ba, ga yarka ta yi ma pepper soup. Dan haka sai ka daure ka ci.
To akwai yaji kaɗan wannan.
Kuma ka san halinta dai, baka gani ni nake faɗan cin yajin ma?
To.
Eh to ka tashi ka je ka ci, ko yanzu ban kama nan.
A gara je can.
To mu je falon ka samu ka ci ko? Yauwa, an gaishe ki.
Baby.
Ya. An yi bacci an tashi?
Amma ka san dai wannan aikin ba a daidai wannan lokacin ya kamata ka yi shi ba ko? Gaskiya ba zai yiwu ba, a ofis aiki, a gida aiki, sannan kuma yanzu ma da daddare ka zauna kana aiki. Kawai ni ka zo ka kwanta.
Wannan haƙurin da ka saba yi, shi za ki ƙara min shi in samu ƙarasa ko? Kafin na zo ne bacci.
Ka gani kawai ba ruwana, ni dai kawai ka zo mu kwanta shi ne kawai abin da na sani.
Haka ka ce ko? To shi kenan. Na ɗora shi da safen ko?
Lafiya? Me yasa ka baro ni a ɗaki ni kaɗai ka zo nan ka kwanta?
Wallahi kaina ne yake mun ciwo.
Ka sha magani?
Na nemi maganin ban gan shi ba.
Yana waje na, ni na ɗauka na sa a durowa. Yanzu tashi za ka mu je in baka magani ka sha.
Sai ka kwanta ko? Tashi mu tafi. Halima, kin san me yasa na kira ki? A gaskiyar magana ina cikin tashin hankali. Akwai wani al'amari da yake jagula min lissafi. Na rasa yadda zan yi, shi yasa na kira ki ko zan samu mafita daga gare ki.
Me yake faruwa, Salima?
Yanayin yadda mijina yake tunkara ta a yayin kwanciyar bacci yana yi min wani iri kwata-kwata, ni dai ba dai na jin daɗi kwata-kwata, abin yana damuna.
Ki ci gaba da haƙuri, Salima. Ki dinga fahimtar da shi ta sigar da zai fahimta. Haka wasu mazan suke. A waje idan suna hira, za ki gansu tamkar marubuta, amma a cikin gida ta wannan aikin ba abin da suka iya. Kamar baƙi suke.
Shi fa daidai da irin koyin nan ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a kan mazaje su dinga tura saƙo zuwa ga iyalansu, kwata-kwata shi bai dame shi ba, baya yi. Amma zan ci gaba da addu'a kamar yadda kika ce.
Haƙuri za ki ci gaba da shi har a samu nasara.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wato Nura, a kullum ta Allah wani abu ne yake damuna a duk lokacin da Allah ya waye garinsa. Wata damuwa ce take damuna kullum, sai na dinga jin idan na koma gida wani kaina na min nauyi, sannan kuma da wani irin useless bacci ɗin nan.
To, tun yaushe kenan ka fara jin wannan abu?
Gaskiya zan ce maka ya kai wajen sati 2 yanzu ina fama da wannan matsalar. Don kullum sai da dinga jin kaina na mun ciwo, kaina na mun ciwo. Amma kuma idan na fito waje kuma idan gari ya waye sai lafiya ta ƙalau. In kuma ka ce dare ya yi, na dinga faruwa da wannan matsalar kenan.
To, ya kamata fa ka je ka ga dokta.
Ya dai kamata ka din. Amma ka san wani abu? Wani babban tashin hankali. Ka san yau watan mu 2 da aure da yarinyar nan, amma ka san so ɗaya muka taɓa zama da ita a matsayin ma'aurata?
To, inna lillahi. Amma kuma bata taɓa nuna damuwarta akan irin wannan abun ba.
Ka san yarinyar tana da kunya sannan tana da biyayya. Ni sai nake zama ma kamar abun ma zan ce ya fara damuna.
Amma Malam Jamilu, kana ganin wannan abun ba zai shiga hakinta ba? Ya kamata ka duba abun nan fa, ko ni dai a shawarci abin da zan iya gaya ma, ka je ka ga doctor. Ka gane?
Na.
So in ka ga doctor, duk abubuwan da ya ma bayani a kai za ka iya san menene a nemo solution.
Ba komai. Tunda nake cikin wannan halin babu wani kusa da ni ko kuma amini na da na same shi na mai wannan magana sai kai. Abin yana damuna, na kasa yadda zan yi control ɗinsa, dole sai na fito na faɗa maka.
Gaskiya ne, to amma dai ya kamata gaskiya ka je asibiti. Shi ne abin da zan iya gaya maka shawara kawai.
Ba komai. Zan je in gwada gani.
Ubangiji Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
A yawwa Jamil.
Na'am doctor.
Ga magunguna na rubuta maka. Su za ka nema tare da ƙa'idar yadda za ka riƙa shan su. In Allah su yarda za ka samu sauƙin wannan matsala. Kuma bayan kwana 2 sai ka dawo sai in sake duba ka, amma dai abin da ke so da kai ka rage shiga rana har sai ka samu sauƙi. Allah ya sa a kiyaye.
Ba matsala doctor, insha Allah. Zan yi kamar yadda ka faɗa min. Na gode sosai.
Allah sauƙi. Allah sauƙi. Ya yi kyau, sai mun yi magana insha Allah.
Na gode sosai. Yawwa. Ki ya goyi Salima. A kin sami na wani irin hali ko? Wallahi ban jin daɗi ne. Amma kuma na je gurin Dr. Mansur ya rubuta min magunguna. Zan kuma gwada amfani da su na gani ko Allah zai samu dace.
Haba mijina, wannan ai ba wani abu ba ne. Duk rintsi duk wuya, ka san zan iya zama da kai a kowane irin yanayi, kawai dai fata na Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Shi yasa nake son kasancewa da ke, domin kina da juriya da kuma fahimta.
Bayan a wajenka nake koya?
Ba waje na koya ba, da abin kika zo.
Baka ji Hausawa suna cewa zama da maɗaukin ƙanƙara shi ke kawo jin sanyi ba?
Sosai kuwa. Haka zalika kuma zama da ƙwararru dole mutum ya fahimci abin da ake nufi.
Anya dai ko ana ƙure ka?
Gashi kuma yanzu kin ƙure ni? Taimaka min da ruwa zan sha magani.
Assalamu alaikum. Ah, Jamilu.
Nura. Nura.
Na'am.
Ya lafiya kuma nan ka shigo nan gurin a gigice?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Jamilu, kai haƙuri da abin da zan gaya maka.
Ko me za ka faɗa mun? A shirye nake da ji shi. Faɗa mun koma menene?
Matarka ne na gani yanzu a hotel.
Eh?
Sai nake tunanin ko kuna tare ne. So da na bibiya al'amarin sai na ga ashe ita kaɗai ce.
Nura, ka san maganar da kake kuwa? Matar tawa kace ka gani a hotel? Ka ganta da kyau kuwa?
A'a. Haba Jamilu, ka san na san ta fafarin sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji gida. Aka fita yanzu? Yaran nan suna nan?
Suna nan.
Bismillah. Ko?
Gaskiya ne, gaskiya ya iya ki. Ai dole mu miki. Kin ga yadda kika cika? Kamar baki ba da aka kawo ki? Da haka kika zo, haka kika zo a fiffige?
Amma
A'a, ba haka kike ba. Ita. Kiga mata duk ta canja. Da haka aka kawo ta? Haka aka kawo ki da?
Ni kike ma wannan iya shirya.
A'a, dole ne miki, duk kin canza, kin yi kuɗi, kin yi kyau.
Salima!
Na'am.
Ya yi sanda zuwa.
Sanda zuwa.
Salima. Daga ina yake?
Wani irin magana ne wannan? To ina zan je baka sani ba.
Tambayar ki fa ne, ina kika je?
Ina gida mana.
Ba inda kika je.
Yayi, tun safe muka zo muna jiran ka, muka ce ba za mu tafi ba har sai ka dawo. Kana fita aiki mu kuma muna shigowa.
Karfe nawa ka zo gidan nan?
Ya Anti Salima ta cika lalaci, tunda muka zo take ta wani langwai, ta ita gama girki sai yanzu ta gama.
To albishirin ku yara. Ni dama ka'idan gidana bana gama girki sai mijina ya dawo.
Yayi yar gari.
Ai kware.
Karfe nawa ka zo nan gurin na safe?
Tun da safe muka zo da misalin ƙarfe 10.
Kana dai fita aiki muna shigowa.
Wannan yake faruwa ne.
Salima. Me ciki za mu yi magana.
Ina zuwa.
To anti. To, Allah ya sa dai lafiya. Na ga yadda ya shigo ɗin nan. To Allah dai ya sa lafiya.
Aikin da kamar wuya.
Hello, Umma. Na'am, Umma. Lafiya lau. Eh, ina gida. Eh, ita ma tana nan. Ok, to. Ok, yau kenan? To ba matsala, zan zo zan sauke ta insha Allah ni kafin nan na wuce wajen aiki. Umma, sai mun zo. Yau a wuta gajiya. Wai Umma ce take mun waya yanzu.
Lafiya dai ko?
Tana mun magana ne akan tana so ki je gida yau domin za ki taya ta wasu aikace aikace. Kin san fa yau za a yi baƙi, su Salma za su zo daga Kaduna.
A'a ba. Yau ne?
Yau ne yayi.
A to bara na je na canza kaya.
Dressing ɗinki haka bai ba ne?
Wannan? Haba da Allah, surukanmu ne fa za su zo.
To shi kenan, je ki canza. Amma kar ki bata lokaci ba. Hello, assalamu alaikum. Malaya.
Lafiya kamar an koro ka daga waje? Wallahi ka ban tsoro. Me kake dubawa ne?
Ma, ina Salima?
Biyo ka aka daga waje?
Ina Salima?
Salima tana cikin ɗaki.
Cikin ɗaki kuma?
Cikin ɗaki. To har baƙi ma suka zo suka tafi. Salima tunda ta ce kanta na ciwo, bata ma san sun tafi ba. Shine na ɗauki magani na bata na ce to in sha ki kwanta.
Kina so ki ce min tana cikin ɗakin nan yanzu haka?
Je ka, je ka ka gani, je ka. Shine ta kwanta, shiga, je ka. Ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ni ko wani ne ya biyo shi ne. Kai, ya ga kulle mu a gidan.
Ina jin ka Jamil.
Wallahi doctor, abin da ke damuna ba ƙaramin abu ba ne. Domin gaskiya na zo gare ka ne domin a samu ko da wani magani ne a ƙara canza min ko kuma a ƙara neman min shi. Ni ina ganin kamar ina da matsala da iyalina. Kuma ina so dai a ɗan bani wani magani ne da zai ɗan saka ni kuzari haka.
Wato, Jamil, ni kaina abin yana ɗaure min kai. Bisa ga dukkanin irin gwaje-gwajen da muka yi maka, duk wani abu da muka yi gwaji a kanka, to result ɗin abin da yake ba mu lafiyar ka ƙalau. Baya nuna mana cewa kana da wata matsala. To wannan abin ni kaina shi ke ɗaure min kai, amma daga baya tunda ma har kai wannan maganar, ina ganin zan tura ka wajen wani babban ƙwararren likita wanda yake ya ƙware akan wannan fanni.
To, a ina yake wannan?
Idan ka bi hanyar Fanshekara nan wajen zuwa ciki, akwai wani asibiti, wani private da za ga an rubuta Tajuddin Clinic and Maternity. To idan ka shi Dr. Tajuddin ɗin ƙwararre ne wajen wannan aiki. In Allah ya so yarda, ina ganin ko ma menene za ka sami matsala. Kuma zan ma kira shi a waya, duk da zan baka note insha Allah.
Na'am. Gaskiya dai doctor, ya kamata dai a duba wannan abin domin gaskiya yana cikin matsala ba ƙarama ba.
Ba komai, ba komai insha Allah. Babu matsala.
Na'am.
Lafiya kuma na ganki haka gaba ɗaya jikinki ba kuzari?
Wallahi tun da safe na tashi kwata-kwata na rasa abin da yake damuna. Ba na jin daɗin jikina kuma tun safe nake ta amai, in na miƙe kuma jiri sai ya ringa ɗiba.
Kin ga ko ba mu ga ta zama ba, sai ki tashi mu tafi asibiti.
To alhamdulillah. Salim. A'a. Unguwa takardar. Kawai sai dai mai fatan Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya.
Da kace doctor?
Ai ciki ne da ita yau wata 4 kenan da kwana 7.
Doctor, kana nufin cewa tana ɗauke da juna biyu?
Kawai abin da nake da buƙata da kai, dole za ta matsanta wa kanta ta riƙa yawan zuwa awo. Ta riƙa yawan zuwa awo saboda mu riƙa bibiyar lafiyarta daga nan har lokacin da za ta sauka cikin ƙoshin lafiya.
Doctor, ɗazu na ji kayi wata magana. Na ji ban fahimci maganar da kake magana. Na ji ka magana cewa wata 4 ne.
Ga abu nan a rubuce, na ce maka yau wata 4 da kwana 7 matarka ta ɗauke da juna biyu.
Shi kenan doctor, ba komai.
To shi kenan, na gode.
Salima, watan abin da doctor ɗin ne ya faɗa min har yanzu hankali na kasa kwanciya da shi. Kada ki yaudari kanki, kada ki ɓata kanki lokaci. Sannan kuma kar ki tsaya kina min kama kama akan abin da zan tambaye ki. Waye miki cikin nan, sannan kuma cikin nan na wane ne?
Wallahi tallahi tunda nake a rayuwata ban taɓa mu'amala da wani namiji ba idan ba mijina na sunna ba.
Ke dala dakata. Wace irin magana banza kike gaya min haka? Ko raina min hankali zaki? Me yake tunani? Kar ki manta yanzu aurenmu da ke wata 2 ne da 'yan kwanaki. Yanzu da muka je gurin doctor watan ki 4, kina da ciki na wata 4 da 'yan kwanaki? Me kike so ki gaya min wanda zan yarda da shi kenan? Ko kuma raina min hankali zaki? Wane ne muke ciki sannan kuma menene dalili?
Wallahi Allah shine kaɗai shaida na. Ni ban je wurin kowa.
Kin ce Allah ne shaidar ki ko? Ni ma shine shaidata. Salima, kin san me nake so da ke? Ki je gidana suke ki.
Saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamilu dan Allah, Jamilu. Dan Allah dan Annabi wuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina shiga uku na. Ina irin ciki wata 4. Wata na 2 da aure ina zan samu cikin wata 4. Ni wallahi na shiga uku na ni.
Jamilu. Me ya kaka gidanmu? Kuma har cikin ɗakina bayan ka riga ka san ka sake ni ko ka manta ni.
Salima kenan. Kina tunanin zan iya rabuwa da ke ne? Amma kin san ina son ki ko?
Mhm. To, me kake nufi kenan yanzu da ka zo nan? Ka zo min ne a matsayin kwarto ko ka zo a matsayin ka na tsohon mijina?
Sai ki saurare ni.
Wayo Allah! Wayo Allah na! Abba!
Ke!
Abba!
Me yasa kike?
Jamilu! Jamilu! Ka mata abu wallahi a nan gurin ya tsaya inda kake a nan gurin ya tsaya.
Ke! Nan wurin?
No.
Ki, natsu da Allah. Bari. Kinga, kinga. Babu kowa. Ni ba ga komai ba. Kin natsu, natsu kawai, natsu kawai.
Na gaji.
Kwanciya kike ba za ki yin addu'a? Eh? Haya. Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Abba ni ba na san wannan ɗakin tsoro nake ji.
Ya isa, ya isa. To ya isa, ya isa, shike ya isa. Eh, ya isa. Ki bari idan baba ki ta zo za mu san shawarar da za a yi. Kin ji ko? Eh, natsu kawai, kin ji ko? Ki zauna, eh. Ki yan addu'o'in ki ki zauna, kin ji ko? Mugun mafarki ne. Mabiya ne.
Wallahi Abba ba mafarki nake ba sai da na gashi da idanuna. Wallahi a nan gurin na gashi Abba.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, shikenan. In Allah da. Duk wani bakin aljini shiru sun Allah da Allah ya fi shi. Kin ji ko? Ba wani abu, zauna abinki. Natsu. Eh. Inda a shirye nake da macen ni yadda nake. Babu wani aljini da ya isa ya kusa ya zo kusa taka da mu in zo in tsaya kuma ya tsaya wurin, ƙarya ne. Yanzu ne duniya ta san abin da ta zama. Ba komai, kwanta da hankalinki. Kin ji ko? Eh, yi baki bari baba ki ta zo za mu yi shawara. Eh, zauna abinki, zauna abinki. Ki dinga kwanciya ba ki addu'a bai amfani haka. Ya isa, ya isa, ya isa, shi.
Ni ba na san wannan ɗakin Abba wallahi.
Ya idan ce ki bari ta zo tukun. Haba, in ta zo za a san yadda za a yi. Haba. Za ki bari baba ki ta zo. Bari zauna zauna ta zo.
Abba.
Gaskiya ne wannan magana, gaskiyan magana a tsaya.
Gaskiya dai Alhaji Allah ina ganin ni fa ina ganin mutanen ɓoye ne suke son taɓa yarinyar nan ko kuma ma suka taɓa ta. Domin alamun sun nuna duk abubuwan da take yi fa irin nasu ne.
Tuni na fahimci wannan abu. Tun na fahimci wannan abu, bari in ga miki wani magana. Aljanu suna da matsala da yawa. Suna da matsala abin da fi wannan sai su yi. To amma akwai sharadi ɗaya. Kafin mu je in kira malami, ya kamata mijin da ya sake ta wancan da ake ta wannan takabin yana cewa ga ga zance, sai an kira shi yana nan. Sannan a haɗu gaba ɗaya a yanke wa ɗa cibiya. Me a yanke wa ɗa cibiya? A warware zance gaba ɗaya a fahimci kowa kowa ya san ya kama gabansa.
Eh to, ta zancen naka gaskiya ne, ya kamata shi ma ya shigo cikin lamarin nan. Saboda kaga har yanzu babu dalilin da ya sa ya saki yarinyar nan.
Kin gani?
To ya kamata a kirawo shi ya zo, sai kuma a kira malam.
A kira ma
In aka kira aka haɗa su, to sai a gano ina bakin zaren yake.
Malam Isa mai rauhanai za a kira. Ya zo a warware komai in ma ba su taka kanta ba ko kan shi a nemi a yi bayani a warware abin da ke ciki.
Yawwa, ni na yarda da haka. Gaskiya dai ya fi. Gaskiya abu shine kaɗai mafita.
Ha tsaya na wani magana yanzu zan tafi can.
Amma dan Allah kar ka daɗe ka dawo da wuri, kaga fa ni kaɗai ce a gidan nan.
To me sa miki?
Kuma aljanna zai ya dinga kashe ni zai yi?
Alhaji, ka dai dawo da wuri.
Haba da Allah, ai abin da yake yi aljanna bai kyauta mun ba inda yayi birgita ni.
Za ka dawo da wuri wallahi.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Ka daina kwana ni! Za ka kwana ni!
Za ka fita?
Za ka kwana ni!
Za ka fita? Waye kai?
Na ruwan ƙarami!
Kai me ya haɗa ka da ita?
Na aure ta!
Me gamin aurenka da ita? Tana bil adama. Kai kuma kana jinsin da ba na ɗan adam ba. Me aurenka da ita?
Sha'awar da nake yi! San da nake yi!
To an ji kana santa. Yanzu kuma an ce ka daina santa.
Ba zan iya dainawa ba!
Bari na ci gaba.
Akwai ɗan tayina a cikinta! Kar ka kona ni! Kar ka kona ni!
To me gamin lissafin ɗan tayinka da ke cikinta?
Ina da ɗan tayina a cikinta! Shekara 4 da wata 7! Ba zan iya barin ɗan tayina ba! Ina son ta kuma ina son ɗana!
To ɗan tayin za ka bari kai ka tafi koko kai ne za ka zauna ɗan tayin ya tashi? Allahu la
Kar ka kona ni!
To, za ka fita? Illa huwa.
Zan fita!
Za ka fita?
Zan fita!
To fita.
Ba bako ne, malami.
Ta samu. Kin san wannan? Wannan fa?
Ba na ne.
Wannan fa?
Mata ce.
Wannan ya kuke da shi?
Tsohon mijina ne.
Kin san ni? Alhamdulillah. A duk bayanin da kai mu, duk shi'umancin aljani ya wuce haka.
Ne maka tambaya irin na abin nan, shi dalilin yadda aka ita wannan ya zo ya ce ya aure ta, shi ne babban magana ba sai.
Amma tambayar da za ka yi mu, ya aka yi aljanin ya aure ta shine.
Shi ne ai san dalili ba.
Yanzu duba kafarta. Yawan barin kai ba dan kwali. Duk irin wannan abubuwan su ne suke kawo aljani ya shiga jikin ya mace har ya ɗaura aure tare da ita.
Aikinta ne, aikinta ne, shara da yi take.
To, yin shara kafa ba takalmi. Shiga ban ɗaki a dinga zabga surutu. Zama kai babu ɗan kwali, a rangada ƙunshi, ai ta faman zuba yawo.
Ba laifinta ba ne. Ga mai laifin nan, uwata ita take ƙyale ta.
Yadda ke ƙyale kullum sai mun yi magana ita kanta ba.
Babu killace jiki. Ta nan ne aljani yake samu ya auri mace.
Yanzu ba batun wannan ba tukun ma. Ya yi bayani da bakinsa akwai ciki a jikinta, shine babban magana kuma.
To ya ajiya ce. Yanzu ba cikin a jikinta.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Ajiya ce. Kuma ba dan Allah ya sa an zo da iyaka al'amarin yanzu ba. To da ita da haihuwa wataƙila sai dai ta ji ana yi. Aljani ya sha raba aure kes da dama irin wannan. Ya haɗa ta da masoyinta, ya haɗa ta da mahaifinta, duk dai dan a raba auren shi dai ya kasance yana tare da ita. To babban abin da za a yi shine ta guji yin wannan abubuwan.
An gama.
Ta dinga zama kai da ɗankwali. Ta daina yin shara, ƙafa ta babu takalmi. Ta daina shiga ban ɗaki tana ta zuba surutu. Yawwa.
Allah sauƙi. Yanzu duk abin da ke so da Allah, kai Jamilu ko ka yi haƙuri tunda muka jawo ka nan, dalili ta yi shi yasa muka jawo ka nan. Sai ka tafi gida kai ka bar mu za mu tafi gida. Ko ba haka ba ne malam?
Gaskiya ne.
Eh, ai tsohon mijinta ne.
Allah sarki.
To mu.
Gaskiya ne.
To ai baba, ina ganin wanda da Allah ya kawo mu nan gurin baki ɗaya aka yi a gaban mu gaba ɗaya. Domin ka san zan iya cewa abu ne aka yi shi a rashin sani, amma kuma tunda Allah yanzu ya bayyana mana komai a gaban mu, ina ganin cewa kuskure ne, sai dai in ce kuma ta ɓangare na a gafarce ni.
Gaskiya ne.
Amma in son samu ne zan so a ce ta koma gidana.
Wani magana gafara, abu mun gari ba wani komai wallahi an yafe maka. Eh, tunda har ka faɗa da bakinka rashin sani dai baka san kaza kaza da shauransu ba.
Alhamdulillah.
Kuma kana nufin ka mai da ita kenan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin amin.
Kuma da
Amin amin.
Iya, kina son mijinki za ki koma?
Kina ganin an ga tambaya?
To ai abin da zai hana a ce mace bata koma gidan mijinta ba bayan ya sake ta shine idan ta yi idda bayan ya sake ta. Yanzu a tambaye ta, shin kin yi idda?
Kaji malam, mu za ka tambaya mu muka kai ta ba. Ha?
Ai kwata-kwata bai tafi sati, bata cika sati 3 ba ma fa da fitowa.
Ya halatta ta koma ɗakin mijinta.
Kwanan ma kwana 13 ne.
Au to kaji shi ya riƙe ma wai kwana 13.
A kirge yake. Yana kirgawa.
To ke kin ji mijinki ya ce yana so ya mai da ke. Za ki koma?
Kai kai. An nema kina wani.
Ina son mijinta. Dama larura ce.
Allah saka da Abubuwan da ce zan abin nan zan Eh, za a kawo sadaka.
To amin amin. A babu matsala. Babu matsala. Allah shi bata lafiya. Allah shi bata lafiya.
To mun gode malam, Allah ya saka da alheri.
Allah shi bata lafiya. To madalla. Allah ya bata lafiya. To Allah ya sauke. Allah ya bata lafiya.
A sauka lafiya.
To madalla. To sai an jima. To madalla. Yawwa.
Je in taka maka.
To madalla.
Ki ba shi wuri mana da matarsa.
Shiga cikin
Ya zo na kun yana ɗaga wata iko wuri.